Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, da fatan kuna lafiya. To Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu kuma dangance da addu'a. Ya halitta mutum ya ba da kuɗi a mashi addu'a ko kuma a sabke mashi Ƙur'ani? Shine wannan.
Assalamu alaikum. Magana ta cewa a yi addu'a a biya, a sabke Ƙur'ani a biya, al'adu ne a nan kuma ya saba shari'a. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ku karanta Ƙur'ani ku roki Allah da shi, wasu su a gaba suna karanta suna da kuma mutane suna amsa suna ci da shi. Ta haka kenan kaga dan ba tsare musu kun bai cikin aikin magabata. Kuma Annabi ya ce addu'a huwa ibada, addu'a ibada ce. Ta haka kuma ibada ba a mata kasuwa, ba a yi min kaza wayan biya ka. Amma musulunci ya yarda har ma Annabi ya kwadaitar wanda yawa dan uwan shi addu'a bi zahar ga bakka na maka addu'a tsakani ga Allah kana matsala mana sana cikin addu'a he na maka addu'a Allah ka ba wa kaza, Allah ka mai kaza. Annabi ya ce addu'a akwai mala'ika na musamman akan ka iya ce amin Allah karɓa, kuma kai ma Allah baka abin da ka roƙa mishi. Ka ga riba biyu ce kuma ka taimaka dan uwanka, ba kasuwa da gaskiya magana. Assalamu alaikum.